Ya za a yi musulmi ya zagi annabi? Yanzu fa muka ɗauki abin da duk muke gaya wa juna fa, in Allah da zai karɓi magana kowa daga cikin, wallahi da ba musulmi a duniya. A to, waɗannan sun ce 'yan ɗariƙa shirka suke, 'yan ɗariƙa sun ce waɗannan maƙiyan annabi ne. To da mai shirka da maƙiyan annabi, ka gaya min wanda zai je gaban Allah a matsayin musulmi. To wai bai kafirta kowa ba? Yasa nake mamakin wani ya ce an kafirta shi. An kowa da za a ɗauki maganarsa, to kowa ya kafirta kowa. Dan kace mutum maƙiyin annabi, ka kafirta shi da ƙari. Domin duk maƙiyin annabi kafiri ne, kuma a cikin kafiran ma ba dukansu ne suke ƙin annabi ba. Amma za ka kalli musulmi ɗan uwanka saboda kuna da saɓani ka ce masa maƙiyin annabi, maƙiyi fa. Kai kuma saboda mutum ya yi abin da gane baka ce mushriki ne, shirka fa. Idan ka ce mutum mushriki fa baka da hujja, to fa kai ne mushrikin. Don wanda ka ce ma mushriki, ka ƙwace masa musulunci, ka ƙwace masa imani, ka ƙwace masa sallah da zakka da haji, ka fitar da shi daga musulunci, ka shigar da shi kafirci, ka hana a yi wanka, a yi masa sallah, a binne shi, a yi masa jana'iza, a raba gadansa, a yi masa addu'a, duk ka kore. Shi ne mushriki ai. Duk ba mushriki wannan. Ka hana shi shiga Maka da Madina ma. Domin innamal mushrikuna fala yaqrabu.